أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya da soyayyen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa haka. Muna nan a cikin bayanin fassarar littafin Ahadari, a inda wannan shine zama na tara. Zama na tara. Da fatan Allah ya amfanar da mu saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A wancan zama mun zauna daidai wasa bihati wal ajri wa nahawihi, nan muka tsaya kenan. Yanzu kuma za mu tashi faslun. Bismillahir rahmanir rahim. Faslun, wannan fasali kenan da zai magana. Idza ta'ayyanatil najasatu, iza ta'ayyanatil najasatu, idan najasa ta bayyana, gusila muhallaha, sai a wanke wajen gabaki ɗaya. Fa'inin tabasat, idan wannan najasan ta watsu waje da yawa, to gusila thawbun kulluhu, sai a wanke tufafin dukkanin shi gabaki ɗaya. Wa man shakka, wanda ya kokwanto, fi isabatin najasati, a cikin samuwan najasa, lallai lallai wannan najasa ne ko ba najasa ba, nadaha, sai ya yayyafa ruwa a wannan wajen. Wa in asabahu shay'un, idan wani abu ya same shi, shakka, yana mai kokwanto, fi najasatihi, a cikin najastuwan shi, to fala nadaha alaihi, babu yayyafi a gare shi. Wa man tazakkara najasatan, wanda ya tuna da najasa, kuma wa huwa fi salati, shi kuma yana cikin sallah, to kaɗa, ya yanke sallan nan, ya je ya yi tsarki, sannan ya dawo yi alwallan, sannan ya ɗora wata sallan. Illa an ya hafa hurujul waƙati, sai dai idan ya ji tsoron fitan lokaci. Wa man salla biha, duk wanda ya yi sallah da najasa, nasiyan, yana mai mantuwa, wa tazakkara, sai ya tuna da wannan najasan, ba'ada salami, bayan ya riga ya yi sallama, to a ada fil waƙati, ya mayar da wannan sallan a cikin lokaci, ya gaggauta ya mayar da wannan sallan a cikin lokaci. Faslun, wannan fasali kenan da zai bayani fara'idul wudu'i, farlan alwallah, sab'un, guda bakwai ne. Farillan alwallah guda bakwai. Awwalaha, na farko, anniyyatu, ɗaura niyya, domin ɗaura niyya shine jagoran lamari. Wa gasalu wajihin, da wanke huska, na biyu kenan.
Wa gasalul yadaini, da wanke hannaye, ilal mirfiqaini, ya zuwa murafiqai. Na uku kenan. Wa masahu ra'as, da shafan kai na farko, wannan farali ne na huɗu. Wa gasalar rujulaini, da wanke ƙafafuwa, ilal ka'abaini, ya zuwa idan sawu, idan ƙafa kenan, shine farali na biyar. Waddalku, da cuccuɗawa, ma'ana ko ina ka bibiye shi, ka murza shi in za ka wanke ko ina ka wanke shi da kyau, wannan shi ma farali ne na shida. Walfauru, sai gaggawa a yi alwallan, kar a yi shi a cikin nuku-nuku, bai cika sauri ba kuma bai kuma yi jinkiri da yawa ba. Wannan shi ne farali na bakwai kenan. To insha Allah a nan za mu taƙaita yanzu, sauran bayanin da muka saba muna yi insha Allah. Kamar yadda muka yi magana fasalin, wannan fasali kenan da zai magana, zai bayani kenan. Idza ta'ayyanatin najasatu, idan najasa ta bayyana, guthila muhallaha, sai a wanke wajen najasan. Abin da ake nufi a nan wajen, misali sai yaro sai fitsari a cikin tufafi, ai ga wurin an gani, to kawai sai a wanke wajen gaba ɗaya. Ko kuwa misali kashi ne, gashi a wajen an gani, sai a kawar da shi kashin sannan a wanke wajen. Wannan shine ake nuni a nan wajen, in ta bayyana to lalle a wanke wurin kawai. Ba za a ce dole sai an wanke tufafin gabaki ɗayanta ba. Fa'inin tabasat, idan najasan nan ta watsu, misali fitsari ne gashi, amma da aka watso sai aka watso shi fashasha, kawai sai ya tallatsu a ko'ina a cikin tufafin, ba za a taɓa nuna waje ɗaya katamamme a ce nan kaɗai ya zuba ba, ya watsu, to wannan guthila saubun kulluhu, shi hukuncinsa sai a wanke wannan tufafin gabaki ɗayan shi. Ba zai yiwu a ce a wanke waje ɗaya kawai ba, a'a, tufafin za a wanke gaba ɗaya. Wa man shakka fi ithabatin najasati, mutum ne wanda ya kokonto a cikin samuwan najasa, na da sai ya yayyafa ruwa a wajen tufafinka ne, amma sai ka zo sai ka ga ya ɗan jiƙe, to amma kana kokwanton wannan najasa ne, fitsari ne ko yaro ya yi, ko kuwa a ruwa ne. To tunda ba ka da yaƙini, to sai ka samu ruwa ka yayyafa, shine hukuncinka a cikin wannan tufafin naka. Wa in asabahu shay'un, idan wani abu ya sami mutum, shakka, yana mai kokwanto, fi najasati, a cikin najastuwan shi, misali sai mutum ya tabbatar an watso masa ruwa, amma bai tabbatar, bai samu yaƙinin cewa, yana kokwanto a zuciyarsa, yana ganin cewa wannan fitsari ne ko ruwa ne, daga baya sai ya samu yaƙinin cewa lallai lallai ruwa ne, to fala na da alaihi, babu wani yayyafin da zai yi na ruwa a cikin wannan tufafi, tunda ya tabbatar da cewa yanzu wannan ruwa ne. Wa man tazakkara najasata, wanda ya tuna da najasa, amma wa huwa fi salati, shi yana cikin sallah, qada'a, ya yanke sallah. Mutum ne ya tabbatar ya je ya yi fitsari kuma, amma kuma ya yi alwalla, amma ya rasa fitsarin ne ya riga alwallan ko kuwa alwallan ne ta riga fitsarin, sai da ya zo yana kokwanto, sai da ya zo ya fara sallah, shi a tunanin shi yana da alwalla, kawai Yana cikin sallan nan ya yi raka ɗaya ne ko raka'a biyu ne ko raka'a uku ne, kawai sai ya tuna lallai lallai fa ya yi fitsari kuma bai kama ruwa ba. To shikenan sai ya yanke wannan sallah, maganan ci gaba da wannan sallah babu, tunda ya tabbatar ya samu yaƙini. Nan ya faɗa wa man tazakkara, tunawa ne ya tuna lallai lallai ya fi na kuma bai tsarki da ruwa ba. To wannan sallan kaɗa, ya yanke sallah, ya yanke wannan sallah. Illa an ya khafa khurujul waqt. Wannan bawan Allah in ya ji tsoron, sai dai idan ya tsoron fitan lokaci. To idan nan ya tsoron fitan lokaci, ba ana nufin tunda ya tabbatar ya samu yaƙini sallan shi ta yi ba ne, a'a, sai sauri ya gaggawa ya je ya alwallan nan, in yi alwalla ya tsarkin nan, ya zo ya alwalla ya sake wannan sallan cikin lokaci. Wannan shine abin da ake nunawa kenan. Wa man salla biha, duk kuma wanda ya salla da najasa amma nasiyan, yana mai mantuwa, wata zakara, sai daga baya sai tuna ba'ada salam, baicin ya sallama. Mutum ne yana kokwantan akan najasan, shi na ganin alwala, sai da ya je ya sallah, ya gama duk sallan, ya ce assalamu alaikum. Yana faɗin ce assalamu alaikum ga baki ɗaya, sai tuna fa au, lallai lallai fa alwallan shi ta kare, alwallansa ta kare. Yana tunawa da wannan, shikenan a ada fil waqati, sai je sake tsarki. In yi tsarki sannan ya zo in yi tsarki sannan ya zo ya sake alwala, ya zo ya sake sabuwan sallah cip cip. A ada fil waqati, kuma ya mai da ita cikin lokaci. Faslin, wannan fasali kenan zai magana fara'idul wudu'i, farullan alwala. Abinda ake so a nan a nuna maka shi komai alwala yana da farillai, yana da sunnoni, yana da mustahabbai. To kowanne wannan in an tambaye ka menene farillan alwala, na farko fara'idul wudu'i sab'un, guda bakwai ne. Na farko gayi nan ɗaura niyya. Awwalaha, na farko anniyat, ɗaura niyya, domin innamal a'malu bin niyyat wa innama likulli mri'in ma nawa, komi sai da niyya. Na biyu wa gasal wajhi, wanke huska. Wanke huskan nan tun daga kan goshinka har ya zuwa ƙasan gemunka ko ina, daga nan kuma faɗin huska daga kunni zuwa ga kunni, ko ina a tabbatar an wanke shi. Wannan farali ne. Wa gasalil yadaini, da wanke hannaye, ilal murfuqaini, ya zuwa murafukai. Ina ne murafukai? Shine gaban hannunka na tsakiya, gaban hannunka na tsakiya. In ka wuce madankai sannan sai murafukai, gaban hannu na hannu har ya zuwa nan, a tabbatar da cewa an wanke wannan wurin, wankewansa farali ne. Na uku kenan. Wa masahur ra'asi, da shafan fuska. Wa masahur ra'asi, da shafan kai. Shafan kai na farko, ka shafa kanka zuwa baya farali ne. Ka dawo da shafen daga baya zuwa gaba, shi kuma sunna ne. Sannan wa gasalin rujlaini, da wanke kafafuwa, ilal ka'abaini, ya zuwa idan sawu, ma'ana idan kafanka, ka tabbatar ko ina ka wanke yatsunka, ka tsatsefe su, ka tabbatar ka kyautata alwallanka. Waddalku, sai cuccuɗawa ko ina a tabbatar an bibiye shi da kyau, an zuba mashi ruwa da kyau, kuma an wanke shi da kyau. Wannan shine farali na shida kenan. Sai walfauru, sai gaggawa. Kar ka zo ka fara alwala, in kai alwala sai ka safi kusan minti 30 kana alwala. A'a, Ila in ka wanke nan har sai can ya bushe ba gama wanke can ba. A'a, a yi shi kuma ka tabbatar da cewa kar kuma a yi shi batsa batsa, babu natsuwa, babu lura, babu komai a cikinsa. A'a, wannan ba haka ake son wannan alwallan ba. A yi shi bisa natsuwa. Hairul umuri ausadaha, matsakaici, shi bai gudu ba kuma shi bai laƙai-laƙai ba. A yi shi a tsanake. In an gama wannan kuma sai a je a yi shirin sallah. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asirinmu, Allah ya kiyaye mana imaninmu. Muna tawassali da matsayin manzon Allah, duk abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ka yi mana gafara. Allah dan isa da martaban Annabi Muhammadu, Allah muna tawassali da matsayin manzon Allah, Allah ka kawo mana sanadi da dalilai da za mu je mu ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka iya mana da iyan annabi, Allah ka dafa mana dafan annabi, Allah ka suturta mu da suturan annabi. Allah kowa da bukatansa na alkhairi Allah ya biya masa. Wayanda kuma suke bibiyan wannan karatu Allah ya ƙara musu basira, Allah ya ƙara musu ganewa, Allah ya ƙara musu fahimta saboda arzikin shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya zamto gatanmu, Allah ya zamto suturanmu cikin suturan da Allah ya mu annabi, bijahi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga almajirinku Imam Ismail Ibrahim daga Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da annabi, albarkacin salatan tamla'ul azala wal abada zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmuka ya Allahu ya wahidi ya ahadu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.